Allah da ya maimaita mana, kuma mun gode ma shugaba Muhammadu Buhari da ya tabbatar da shi. Sannan kuma muna roƙon cewa Allah ya hidda mu kunyar shi da kunyar 'yan Najeriya akan abin da aka ba mu damar mu gudanar. Kuma ina tabbatar ma mutanen Najeriya za mu yi abin da muke iya yi, abin da ɗan adam ke iya yi, ni in particular, na ganin cewa mun kawo ci gaba ga ƙanana da matsakaitan masana'antu a cikin Najeriya baki ɗaya. Kusan abubuwan nan da ake, duk da halin da Najeriya ta shiga, kusan hawan mu wannan gwamnatin shekara 5 ɗin da muka yi, mun yi witnessing ɗin recession sau biyu, ta karyewa tattalin arziki sau biyu a ƙasar nan, amma ƙasar ta fita kuma ta ba da gudunmuwar da ake yi. Kuma duk da cikin karyewar tattalin arziki da muke a shekara ta 2020 da ta wuce, sai da gwamnatin tarayya a karo na farko a ayyuka na capital, manyan ayyuka, sai da gwamnati ta yi funding ɗinsu 100%, ko naira ba ta rage ma hukumomi ba. So wannan ya nuna cewa wannan abin da gwamnati ta yi shi ya taimaka ma tattalin arzikin. Ana ayyuka, mai sai da ƙosai za ta saida, mai wake da shinkafa za ta saida, mai faci taya wani za a yi wurin aikin za ta lalace ya faci. So haka ake a tallafi tattalin arziki ya inganta, ya zama matsayin da ya zama. So ina ganin muna godiya ga Allah, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mu ƙarfin gwiwa da za mu ci gaba da yin abin da ya kamata mu yi akan amanar da Allah ya bamu, don amana ce, ko ba ku tambaye ba, Allah zai tambaye mu. Don haka abu ne wanda mu mun san wannan commitment ɗin akan mu, don haka za mu yi abin da za mu iya yi mu ga cewa Allah ya ba mu nasara ga abin da muke.
Ko za ka yi takara?
To, ita takara dai na ce ina siyasa shekara ta kusa 30 ina siyasa, kuma na yi takara na ci, na yi takara na faɗi. Kuma idan lokacin takarar ya yi, zan tara ku in gaya muku ko zan yi takara ko ba zan takara ba. Abin da muke nema dai shugabanci da jagoranci na Ubangiji.
Allah ya shirya mana. Magana cewa ranka ya daɗe, me ya kai hankalinka ga marayu?
Ni abin da ya kai hankali na ga marayu har nake ƙoƙarin tallafa musu shine kullum tunanin da nake, zan mutu 'ya'yana za su zama marayu, kuma ni ma an mutu an banne zo ni sadda aka mutu aka banne, Allah ya taimake ni na gama ma makarantuna. So amma wa'ansu da zaka gani suna tasowa, za ka ga suna akwai buƙatuwa ta cewa wallahi tallahi wannan fitinar da muke bari a ƙasa, marayun nan da muke gani, 'ya'ya wa'anda ba su da jigo wanda zai tallafa musu, su ne fa ba su zuwa makaranta, da ta boko da ta allo, su ne suke karewa su zama 'yan daba. Kuma wallahi mutanen nan za su tashi suna jin haushin duk wanda Allah ya hore ma, saboda suna ganin Allah ya hore muku ba taimaka ba al'umma. So wannan shi zai jawo duk bala'in da muke gani. Za ka ga yanzu ma an taimaka ɗin ko ba a taimaka ba, wasu yaran nan irin su ne ke nuna gidajen mutane ana kidnapping, irin su ne suke zuwa su kamo wannan, a kamo wannan, a haɗa. So ina ganin muna da haƙƙi, ko ba ma don tsoron Allah ba, muna da haƙƙi na mu yi wannan abun don ma mu kare kanmu da lahiyarmu da iyayenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, domin in ba mu tallafa ma wannan mutanen da ba su da hali ba, wallahi tallahi kanmu suka wo. Kuma kowa ya ta kai ne. Don haka ya zama na duk wanda Allah ya ba dama, wallahi ya hito ya taimaki al'umma iyaka abin da yake yi. In kai ka bar mu Allah sauran, Allah shi zai yi taimako.
Allah shi.